Aikata ayyuka masu kyau irin wanda Allah yake so ya yarda da su, in dai mutum yana aikata su, taqi Masari asu, tana kare mutum daga mummunan mafaɗa, shine mummunan ƙarshe. Kabari ai rami ne, ba sama yake ba. Ai bi ma'ana idan mutum sanda yake tsaye a doron ƙasa yana ayyukan ƙwarai, to ran da zai shiga rami hutu zai shiga, kamar yadda kakan hau gada ka huta don ka samu ƙarfin tashi an jima. To shi ma kabari jira ne na tashin zuwa aljanna kafin wasu su taho. Ina fata mun fahimci wannan. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sadaqatis sirri, kun ga sadaka da ake yi ta ɓoye, mutane ba su sani ba, a yi ta domin Allah, shine ma'anar sadaqatis sir, sadakar da akwai ikhlasi a cikinta. Asali an fi so ka yi a ɓoye kar mutane su gani, sannan kuma ka yi domin Allah. Amma idan ta kasance mutane sun gani kuma zuciya tana da kyau, Allah ta nufata, wannan shi ma baya lalata lada. Amma asalin abin da ake so shine mutum ya yi domin Allah kuma ya yi a ɓoye, sai dai yadda akwai maslaha a cikin bayyanawa ɗin. To manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sadakar da aka yi a ɓoye tadfi'u ghadabar rabb, tana kashe fushin Ubangiji. Mun fahimci wannan? Sai aka kamanta sadaka da ruwa, aka kamanta fushin Allah da wuta. Idan kana so ka kana kanka shiga wuta, to ka rinka yin sadaka. Tunda annabi sallallahu alaihi yana da daman yayi kwatance da haske da ruwa da makamantansu. Kun fahimta? Amma sai kamance ceniyan ya ce tutfi'u, ai kamar murhu ne fa yana ci da wuta, ka zo ka zuba ruwa, wutan zai ci gaba da ci? A'a. To yanda kaga sadaka tana kashe wuta ke nuna cewa sadaka ni'ima ne, sannan rashin yin sadaka azaba ne. Shi yasa aka kamanta su da ruwa da wuta a cikin abu ɗaya.